Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Sadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 20 Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar ga takaitattun labaran. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa akalla jihohin Najeriya 19 ne za a fuskanci mamakon ruwan sama da ka iya janyo musu ambaliyar ruwa. Coordinator hukumar na jihar Legas Ibrahim Farillo ne ya bayyana hakan a ranar Litinin. Ya ce za a fuskanci ambaliyar ne a watan Agustan da muke ciki. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya musanta jita-jitar da ake yadawa cewa bai goyi bayan wanda tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i ya aike da shi ba domin ya maye gurbinsa a matsayin minista. Uba Sani ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi, inda ya ce mutane ne suka yi mutane su yi watsi da rahoton da ake yadawa sakamakon bashi da tushe balle makama. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wasu mutane bakwai tare da hallaka mutum ɗaya a cikin ƙaramar hukumar Bangudu ta jihar Zamfara. Wani mazaunin yankin mai suna Isiyaku Bangudu ne ya shaidawa Channels TV faruwar lamarin a ranar Litinin. Isiyaku ya bayyana cewa daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ciki har da ɗan sarkin Bangudu Abdulrahman Hassan da wani ma'aikacin hukumar kula da harkokin noma na ƙasa da ƙasa IFAD Abubakar Espada. A nan ma wasu 'yan bindiga sun kai hari a cikin ƙaramar hukumar Ɗandume da ta jihar Katsina, inda suka hallaka mutane biyu tare da yin garkuwa da wasu da dama. Wata majiya ta bayyana cewa 'yan bindiga sun kai harin ne a ranar Lahadi, inda suka hallaka mace ɗaya namiji ɗaya. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wani da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi wanda ya bayyana cewa shi jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ne na ƙasa NDLEA. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin shine ya tabbatar da kama wanda ake zargin a ranar Lahadi. Kakakin ya ce an kama mutumin ne ɗauke da wata ƙwaya mai nauyin kilogiram 4. Masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Anas Muhammad Sani ya sada yanda kuni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.